Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin mu lura mu gane cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 19 ga watan Safar shekarar 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, wacce ta daidai da 24 ga watan Agusta shekarar 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba a duk mako-makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin mu lura mu gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka. Ɗan gwagwarmayan nan mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu. To a yau da Muhammad Ataka ya fara buɗe shirin nasa da miƙo saƙon ta'aziyarsa ga Najeriya, musamman ma iyalan sarkin Gobir wanda Allah ya yi masa rasuwa sakamakon kisan gilla da 'yan bindiga suka yi masa. Sannan kuma ya yi tsokaci kaɗan akan al'amarin ta'addanci a Najeriya. Bayan haka ya gangara mahaifarsa Nijar, inda ya fara batu akan taron ministoci da aka yi wanda Janar Abdurrahmani Tchiani ya fito da ƙudurin ɗaukan mataki don zuba kuɗi domin kyautata hanyoyi da ruwa ya gyara a cikin wagga damuna mai albarka da ta sauka, tare da batun rage kuɗaɗen asibitoci da kaso 50, wani ɓangaren ma kyauta ne ga dukkan al'ummar Nijar. Haka zalika Muhammad Ataka ya yi batu akan ziyarar ministan sufuri da yake yi ba dare ba rana akan batun samar da hanyoyi. Sannan kuma Muhammad Ataka ya sake wayoyewa kan wani babban taro da aka gudanar wanda ministan shari'a na ƙasar Mali ya jagoranci wata tawaga zuwa jamhuriyar Nijar domin su ɗauki darasi akan fasahar da jamhuriyar Nijar ta yi amfani da shi wajen kawo ƙarshen tawaye da 'yan tawayen. A ƙarshe dai Muhammad Ataka, kamar yadda ya saba, ya sake kira ga 'yan ƙasa domin ci gaba da nuna goyon bayan su tare da kama ma gwamnatin CNSP a koyaushe. To Allah ya kama musu, mu ma kuma ya kama mana daga nan har ranar alkiyama, albarkar soyayyar mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, da wannan zamu ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Alhamdulillahi wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode ƙwarai, Malam Kabiru. To, sai mu ce Allah ya shika musulmi. Kuma duk musulmin da ya rigaye mu, Allah ya shi kansa, can tafiya masa nan. Mu kuma da muka yi saura, Allah ya kyautata makomar mu. Saboda kowane musulmi ɗan adam ƙarshen shi haka ne. Amma kuma kowa Allah ya faɗi ta kaka ne zai tahi, ta kaka ne zai kiran shi. Ta'aziyya ta zuwa ga Najeriya, saboda ina so jama'a mu lura mu gane abin da ya taba hanci sai kaga idanu suna hawaye. Dole ne. Ko da yake na gani rasuwa sarkin Gobirawa na Najeriya ba a yi dogon dumi ba. Mun ji a dai bisa social media ana ta faɗi, ana ta abin nan, ana ta'aziyya. To, ni a matsayina na ɗan ƙasa, a matsayina na wanda kenan a yau yana neman haɗa kan dukkan Afirka ga baki ɗaya, Najeriya ai gida ce. Ba ta yi wa in ji wani abu an yi shi a Najeriya in yi shiru in ƙyale ban yi magana ba. Al'amarin da ake a yau a Najeriya yana da ban mamaki. Yana da ban mamaki fiye da yadda ake zato. Saboda mu jahilai a cikin tunaninmu a yau dai Afirka baka fata ba ƙasar da ta kai Najeriya Ga kayan aiki na yaƙi, na fiddo sirri, na neman labari, na kuma tsaron ƙasa. Abin da ya sa nake wannan magana jama'a, akwai ciwo, akwai ciwo ƙwarai da gaske. A ce cikin ƙasa a yau wasu sun ɗauki bindiga su je su ɗauki sarki guda a yi garkuwa da shi, a ce sai an kawo kuɗi a sake shi. Kuma mun ji labarin ma wai kuɗin ma gwamnati ce za ta ba da kuɗin, kuma har wai babur aka ce guda biyar wai za a sai a basu. Aka ce har an sai babur huɗu a cikin abin da muka ji bisa kan Hausar mu TV. Jama'a, mu lura mu gane. Ni da ke magana watakila ban natsu ba ƙwarai bisa kan al'amarin Najeriya, amma abin ya mini zafi ƙwarai da gaske. A ce har yau muna cikin shekara ta 2024, Najeriya har yanzu akwai ta'addanci, mutane na ta'addanci, suna kidnapping, suna ɗaukan mutane suna dan a basu kuɗi. Wace irin ƙasa ce za a ce a yau ta ce ba ta yiwuwa ta je ba ta control ƙasar ta kaf baki ɗaya? Wani abin hobiri ya yi kama da mutum. Wani abin sai ka ce ma akwai haɗin kai da aka yi. To, wai menene suke buƙata? Yanzu a Najeriya an taɓa fitowa aka gaya muku aka ce mutanen nan da suke wannan abu ga abin da suke nema ga gwamnati. Gwamnati ya saurare su, ya ji menene yasa suke wannan, suna nema sun mai da wannan abin kasuwanci, me suke buƙata? Ni dai ban sani ba, in akwai ku gafarce ni wanda suka sani su faɗi bisa Hausar mu TV. To amma abin ba daɗi. Najeriya yau a kwanakin can akwai wasu iyalinmu da suke so su tashi su tafi Najeriya. Wallahi ce musu aka yi ku tafi. Najeriya ta kusa zama danger. Mutane na tsoro yanzu su ɗauki mota su tafi Najeriya. Ana tsoro a je Najeriya. Abinda ba mu sani ba, mutum Philip Azal da muka yi wayo da muka tashi Najeriya kamar da sai ka ɗauki babur, moto, belo, biskileti ka shiga Najeriya. Ka je Kano, Kaduna, Sokoto, ka yi kasuwanci ka fito, ba abin da zai samun ka. Yau Najeriya ta zama danger. In za ka shiga Najeriya sai ka yi wata doguwar sallah, sai ka sha ayoyi. Eh? Iko naka Allah. Wannan al'amari a dibe shi. Akwai ko gwamnati a Najeriya? Akwai gwamnati a Najeriya ko? Ministan harkokin waje na ƙasar Najeriya wanda duk in ya fita mu yake kwantsa mama zagi. Duk inda ya tafi kullu yomin sai ya magana bisa kan ƙasashen nan guda uku AES. Saboda watakila ya san abin da aka kulla, kulle-kullen da ake, watakila ya san su wane ne suke wannan abin. Ku gafarce ni jama'a, na daga murya. Ka san abin da yake afkuwa a gidanka. Ka shafa mana lafiya. Ka bar mu da sojojinmu. Mun yarda da Allah, mun yarda da su. Mun ba su amanar ƙasarmu. Ƙasarmu ba ƙaramar ƙasa ba ce. 1 240 000 kilomètres carrés soixante da wani abin nan ba ƙaramar ƙasa ba ce. Lalle muna da ta'addanci. Muna da ta'addanci. Amma mun kai inda a yau muke faɗi ka tashi domin tsare lafiyar ƙasarmu, muna daidai ruwa daidai tsaki, muna gwalgwadon abin da ya kamata. Wannan bayin Allah ne da kake cewa ba sa aiki, wannan bayin Allah ne da kake nan kana gallaza ma ka tai ƙarƙashin turawa. Da kunya. Sarki guda a Najeriya a yi kidnapping kin shi har kashe shi. An same shi an bubbuge shi, jini ga yana yana ta zuba, an abin nan kin shi an gwagwantsame shi.
Ina abin alfahari, ina abin zama? Kuma gwamnati ko sanarwa ba ta yi ba. Ni dai ban ji ba. A huto a yi magana, a yi sanarwa. Sarki guda, kowane irin sarki ne, ko sarkin kabila, karamar kabila, balle a ce sarkin Gobirawa. Ni ba Gobiri ba ne, amma na san meye Gobirawa. Akwai su Najeriya, akwai su Niger. Jihar Maradi Gobirawa ne. A ce an kashe sarkin Gobirawa na Najeriya. Gwamnatin Najeriya, ministan harkokin waje na ƙasar Najeriya, ka fito ka yi magana mana. Amma da ka tafi London, ka fada ma AES, Burkina Faso, Niger, Mali, mun tsone ma ido. A ba mu lahiya. Allah shi kan musulmi. Iyalin wannan bawan Allah, Allah Ubangiji ya ba ku haƙuri. Ƴan uwanmu Gobirawa na Najeriya, Allah ba ku haƙuri. Eh, ban san abin da zan ci ba. Daga nan zan tsaya, saboda ina ci gaba da wannan magana, ina tsoron in baro ta in yi kabba. Ni kuma ba na magana saboda in yi kabba. Nufi na ɗaya ne, a lura a gane. Bari in komo gida. A gida, shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani kullum sai kaga ya ɗauki wani mataki mai ban mamaki. Don ku lura ku gane, Allah ya ba mu shugaban ƙasa mai sauraron kukan al'umma, wanda ya zo ya hau karagar mulki ba dan kansa ba, ya hau saboda 'yan ƙasa. Kun san kowane mako akan yi zaman taron ministoci a ƙarƙashin jagorancinsa. Akwai matakai da ake ɗauka. A wanda aka yi a shekaran jiya, an ɗauki mataki guda biyu wanda na ce wallahi sai na maganta bisa kansu. To, jama'a masu sauraron mu, lura mu gane bisa kan Hausar mu TV. Ku da kanku kun san bana alhamdulillahi Allah Ubangiji ya ba mu damana mai albarka, damana wadda ta yi gyara gyara. Gyara hal ba kaɗan ba. To, kamar da na gaya muku wancan makon, ni ba na cewa ta yi ɓanna, a'a. Ta yi gyara. Albarkacin gyaran da ta yi, hanyoyi da dama, manya-manyan hanyoyi sun cire, gulabe sun sa hanyoyin sun cire. Babban birnin Yamai har kwana 3 aka yi ya rabu da duniya kaf baki ɗaya, ba ka iya zuwa Yamai. Amma tuntuni, tuntuni gwamnati ta ba da umarni maza a je a yi aiki. A cikin wannan taro na majalisar ministoci da aka yi, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya je leka cikin wani asusu wanda mu mun mance da shi fa. Wallahi mun mance da shi. Wannan ina wannan ƙungiya da aka girka mai amso kuɗi ga duk wani barawo, duk wanda ya cuti ƙasa, ya saci kuɗin ƙasa, wannan Kwaldefkin. Kun san ta kamo kuɗi ko? To ai mu har mun mance 'yan ƙasa. Ai dama haka ne, sai mu mance a cinye kuɗin. To shi bai mance ba, billahi lazi, Tchiani bai mance wannan kuɗin, duk wanda ya ci su ya hudo su. Ya ce maza, maza, maza cikin kuɗin nan na Kwaldef a fiddo miliyar 2, miliyan 2000 kenan. A fiddo maza a ciki a zuba hanyoyin nan da suka cire, maza maza a gyara mini su, a gyara mini su. Ina so in ga zirga-zirgar motoci ta ci gaba. Haka Tchiani ya ce, kuma haka aka yi. Wai abin da ya sa na ɗauko wannan magana, ku lura ku gane 'yan uwana, billahi lazi ƙungiya nawa aka yi a Nijar wanda suka kamo kuɗin rashuwa, kuɗin da barayi suka ci, kuɗin ina suka shiga? Ba mu da labari ba. Wai ni da nake muku magana, ni Kwaldefkin har na mance da ita. Na mance da Kwaldefkin ma. Amma kun ga shi Tchiani bai mance ba. Tchiani bai mance ba, ya ce a'a, a'a, kuɗin nan maza ku hudo su, a sa su a gyara hanyoyi da su. Allah Ubangiji ya bar mana kai. Allah ya bar mana kai. Abin da zan ce kenan, bai ƙare ba daga nan. Kun san ita hanya in za a gina ta, akwai injiniya wanda ya kamata su yi dogon nazari kama a gina hanya. To amma mu a shekarun da suka wuce, hanyoyin da aka gina a jamhuriyar Nijar duka an gina su a cikin Wato walakanci. Kawai kai kana da ɗan kwangila, kana da ɗan karo ɗaya biyu, kana da mota ben masu ɗaukar ƙasa guda uku, sai a baka kwangilar gina hanyar kwalta. A gina mana hanyoyi wanda idan gulbi ƙarami ya zo sai ga ya cire hanya. Ina kuka taba gani jama'a inda adda kwai gulbi a ce za a yi a sa kwalta kawai da siminti? Alhali duk inda adda kwai gulbi gada ya kamata a doguwar gada. To mu kuma Allah ya sa muna da wasu gulabe wanda suna da rai, amma akwai wasu gulabe da ake cewa gulbi matacce, kamar wanda tun shekaru da shekaru bai taso ba. To kad ku manta abinda Ubangiji ya tsaida baya ba bai bunnuwa. Wannan gulaben ko mun daɗe wata, saboda na kalli talabijin wani ya ce shekara 40 wannan gulbin bai zo ba. To ai ko gulbin ya zo. Sai ku yi nazari duk inda kuka sa akwai gulbi ko da matacce ne a yi gada. To sabilin haka ne shugaban kasa a cikin wannan taro ya ce maza a cikin kuɗin gwamnati a dokin miliyar 10, miliyar 10 wanda za a zuba domin a yi nazari gina hanyoyi da za a yi, hanyoyin da za a gyara, a duba menene makasudin wannan ruwa da aka yi hanyoyin suka lalace. A zuba miliyar 10 nan cikin wannan nazarin ya kasance kada Allah ya nuna mana kuma gobe idan mun samu damana irin wannan a ce hanyoyi sun cire. Cani ya ba da izini, ya ba da umarni, ya ce maza ba na so a cikin mulki na a ce 'yan Nijar a yau ba sa iya bulaguro. Ba na so a cikin mulkin da nake cika yau irin wannan walakanci, wannan abin ya dinga abkuwa. Muna shi muna gani wannan hanyoyi suka lalace saboda tun can ma ba a musu ginin alheri ba, ba a musu gini fi sabilillahi sabala. Masha Allah. Allah ya bar mana kai. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane a bisa kan Hausar Mu TV. To, shi dai na ga muku soji soji ne. Ban raina farar hula ba, a'a, inda ni ma farar hula ne. Amma wallahi duk inda aka sa soji, za ka ga ya nuna shi soji ne. Ministan sufuri wanga da aka sa, minister da transport, Colonel wanga. Kun san ni ministocin ba ku gafarce ni ba riƙe su da an su nike ba. Wannan minista tun da aka ce ruwan nan sun yi gyara, sun ciccire hanyoyi. Wallahi wannan minista da ke cike kwana. In ya shiga gidan shi ƙarfe 2, ƙarfe 5 na safe ya fito. Yana fili yana faɗi ka tashi a kasance wannan hanyoyin an samu an daidaita, sufuri ya fara, zirga-zirgar motoci ta fara. To wallahi haka aka yi. Wai dan in gaya muku ne, ya shiga kayan shi na soji, bai shiga wani gandura ba, bai sa wani garan bubu ba, bai sa wata fuda ba, a'a. Kayan shi tarayi na soji ya sa, yana fili yana biye sau da kafa domin ya gani umarnin da Cani ya bashi, saboda soji ne, minista ne, kana kalkashin jagorancin Cani. Baya so yayi kunya, baya so gobe ya je ma Cani gardabu ya ce ma Cani hanyoyi ba a buɗe ba, a'a. A yanzu da nake muku magana, Yamai an hanya hatta buɗe tsakanin Yamai da Doso. Ana nan hanyoyi duka ana nan ana ta gyara, za a zuba kuɗi a gyara su. Tsaye tsayin daka yake, ƙarfe 5 na safe ya fito, yana filin daga, yana filin gani hanyoyi an gina su, an gyara su. To haka muke son minister. Eh, haka muke son minister, saboda shi soji ne. Soji kuma yana gudun kunya, yana tsoron a ce yayi kunya, yana tsoron a ce ya kasa. Allah sa an gane. Saboda ba kowane ministoci ba suke haka nan. Wasu a'a, dibi suke ta kowace hanya ce za a samu babban kwangila ta gina hanya. In yi kiran abokina ɗan kwangila Muhammad Ataka in bashi ya gutsira ya bani. Soji ba haka bane. Ban san soji haka ba. In kun ga kuma soji yayi haka nan, to yayi dogon makaranta a ƙarshen fara fula. Wannan minista haka yi.
Yanzu abin da nake so in gaya muku kuma, zan koma baya kaɗan, ku gafarce ni. Taron ministoci da aka yi, na yi mantuwa. Kun san shi dan adam yana kan mantuwa ba. Wai na yi mantuwa na muku zancen hanyoyi. Akwai wani babban mataki ai da aka ɗauka na gidan likita. Cani ya ɗauki mataki na gidan likita. Cani kullum mamaki yake badawa. Wai kun san da yau mutane da yawa sai su mutu gida, ba su son zuwa likita saboda ba kuɗi. Saboda in ka je baka da kuɗi sai dai ka mutu. Baka iya biya, kuɗin sun yi tsada. Likitoci nake cewa, likita na gwamnati ba masu zaman kansu ba. Cani ya rage kuɗi. Ya ce cikin kashi 100, 50 za a biya. Mata waɗanda suke ci ake ce ma sai kun ba da jikka 150, wannan jikka 150 kin yanzu babu ita. An rage kwata-kwata. Sai kaga mutane sun tafi kan titi suna shan maganin ƙwayoyi na hanya, tunda likitan ya hana kanshi. Kana shi kana gani baka iya zuwa gidan likita. To yanzu Allah ya ba mu mutum mai tsinkaye, ba mu Allah mai tsinkaye, an rage wannan kuɗin. Kada wanda ya ji tsoron zuwa gidan likita daga bakin watan Septemba nan da mako guda. Kuɗin sun rage. Kuma da yake gidajen likitan gwamnati ne, ai za su yi asarar kuɗi? A'a, babu asara. Tunda Cani ya ba da umarni, wannan kuɗin da za ku yi asara za mu duba cikin asusun gwamnati, budget, a samu a gyara, a dinga zuba muku. Don haka aka san gwamnati dama. Kamar yadda kuka ji a farko, a kwanakin nan an yi wani taro a Yamai wanda wata tawaga ta ƙasar Mali ta zo da take ƙarƙashin jagorancin ministan shari'a na Mali. Menene makasudin ziyararsu a Nijar? Shine sun zo su halarci horo makaranta Nijar ta hora su, ta gaya musu irin dabo da dubaru da dubarun da ta yi a lokacin da take al'amarin tawaye a Nijar. Saboda Nijar ta yi wani abin mamaki inda ta sa duk yawancin mutanen da suka ɗauki makamai aka aje makamai. Aka zamna bisa tabulin sulhu, aka tsaida ta komi da komi, babu zancen tawaye. Mutane suka maido bindigogi aka ƙona su. Babu. Daga wanda ke cikin projet sai wanda ke cikin aikin gwamnati sai wanda ke cikin aikin ɗan sanda. Alhamdulillah, ni da muke muku magana ba abzine ne. Wannan al'amarin tawaye da aka fara shi a shekara ta 1919 ina Agadas. Shekarar da aka kawo attack ta fara a Ifar wani ina Agadas na tahi Rhissa Boula ne ke gabanta. A lokacin nan ne waton aka fara abin da aka fara. Wannan kuma kowa ya san wake bayan wannan. Wannan mutanen da muka kora, munafukan da muka kora, su ne duk suke bayan wani al'amari a ƙasashenmu. To amma Nijar abin mamaki ce, saboda Nijar a yau tana cikin ƙasashe mai kabilu wanda kabilun suka haɗu. A yau baka iya ɗauka kabila ɗaya a Nijar ka ware ta. Billahi lazi, duk wanda ka ɗauko a yau a cikin gidansu akwai kabila uku, huɗu, biyar. Aka so a gama kabilanci, aka so a raba ƙasar mu, aka so a ce gashi gashi gashi. Allah sa a'a, 'yan Nijar sun gane, 'yan Nijar mun gane. Allah shi kan duk wanda suka rasu. To amma daga baya komi aka maida shi daidai, aka ashe makamai, Nijar ta zama ɗaya, ko da yake ɗaya ce dama. To wannan abin Mali a lokacin maimakon su raɓo mu su tambaye mu wani irin dabo, wace irin fasaha, wani irin ilimi muka yi muka tabbatar da wannan haɗin kan, Mali bata raɓo mu ba. Sai yanzu ne abin da ya kai inda ya kai, tunda Mali yanzu muna cikin gurbi ɗaya, suka ce to bari mu zo mu saurari 'yan Nijar, wani irin dubaru ne kuka yi wannan abin ya ƙare. Na fi da shakka masana waɗanda suke cikin wannan al'amari sun ba su bayani filla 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 ga yadda aka yi. Alhamdulillah, a yau Nijar za ka je ko ina. Muna da al'amari a yau na ta'addanci, ba tawaye ba.
Saboda nan ne nake so jama'a mu lura mu gane, mu lura mu gane, mu bambanta ta'addanci da tawaye. Waɗanda suke nan a yau, sojojinmu na faɗa da su, suna kokowa da su, suna mana ɓanna, muna kashe su, ba 'yan ta'adda ba ne, ba 'yan tawaye ba ne. Wannan 'yan ta'adda su ne muke cema terrorist da harshen Faransanci, masu jihadi da sunan Islamiyya. Ba addini bai ce haka nan ba, bai ce haka nan ba. Su waɗannan sun sha bamban saboda sun ɗauki makamai, su ba su shi ba su gani, sai su zo gari su ƙona gari, su sashi dabbobi. In suka gama da sojoji a yi arangama, su kashe a kashe. Su waɗannan su ne ake ce ma 'yan ta'adda, terrorist. To amma tawaye daban. Ai yanzu ma muna da 'yan tawaye, sai a ce muna da, tunda dai akwai wani ɗan Nijar wani da sani yana tiyatar, yana abin ban dariya da bisa YouTube, na ga shi ba ya ɗauki makamai. Su wannan sai a ce su wannan sai a ce waton rebel ne, ko ba gaskiya ba? Su ba 'yan ta'adda ba ne, su 'yan tawaye ne. Tawaye ne su, sun huto sun ce ga abin da suke so, ga abin da suke so, su 'yan ƙasa su huto. Su wai ba su ba su wani kokowa ce, su in ba ku ce ba Allahu akbar, in dai ba mun nan, su ba su yi amfani da addini ba, da addini suke amfani ba da suka ɗauki bindiga. Ba haka nan ba ne ba. Maimakon waɗancan da ke ƙarya, ba ma musulmi ba ne ba, ba sa ma sallah, ko ba gaskiya ba? To shine a bambanta tawaye daban, ta'addanci daban. Mu abin da muka yi a Nijar a lokacin nan da 'yan tawaye ne aka sa tawayen da aka yi, aka kare komai, aka aje makamai, ba 'yan ta'adda ba. Ta'adda a lokacin Bazoum ne ake kiro su presidence, a ba su kuɗi, a ba su makaroni da salati, a ba su jika 150 a wata. Wannan su 'yan ta'adda ne a lokacin. Su wannan su sun yi ba abin su, sun yi lokacin su a lokacin abin nan, ko ba gaskiya ba? To shine nake so mu gane, mu lura mu gane wannan al'amari. Mali ta zo ta samu cikakken bayani, kuma sun koma gida sun ji daɗi da abin da muka faɗa musu. Mu ga yanda muka yi, in kuna iya yin haka nan ku yi, ko ba gaskiya ba? Ko da yake Mali ta ce ba mai shiga tsakanin su ne 'yan Mali. Haka ne, haka ne, ƙasa ɗaya ce. In wani ya tunzura can wurin, ba laifi ba ne ka jawo shi, ka ji me yake buƙata. Amma wanda ya ɗauki makami saboda jihadi, wai shi jihadi ne, ta kashe kashe, ba wani abin da ba wani masha Allah, sai kashe kawai, wannan daban ne, wannan daban ne. Amma su waɗanga su Madaki ko wane ne Madaki, wanga ba Allah Madaki, su wannan ciyo kansu bai da matsala a gani na, ba matsala. Bai da matsala wannan samo ciyo kansu nan da nan ne. Niger a zo mu zo mu gamu mu gina, a yanzu ne muke buƙata kowa da kowa. Amma waɗanda da suke ta'addanci su wannan daban ne. A gama su da drone, a gama su da drone, a gama su da bala'in wutar sojoji. Allah sa an gane. Saboda CNSP, Allah na tare da ku, mu 'yan ƙasa muna tare da ku, al'ummar Nijar kaf na tare da ku, al'ummar Afirka mai buƙatar 'yancin Afirka duk kaf tana tare da ku. Saboda ni ina saurare, ana kira na, wanga shirin da nike yi, yawancin masu saurare na ba 'yan Nijar ba da yawancinsu, amma suna murna, suna jin daɗi abin da Nijar take nan tana yi. Wannan bayan Allah 15, Allah tufa musu asiri, Allah Ubangiji ya tufa mana asiri mu duka. Allah nuna mini ranar Subdu ta gobe. Salamu alaikum, Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.